Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Wannan littafin Al-Muwafiqa 06 ne. Babban littafi ne, yana da muhimmanci. Wannan littafi bugu ne na shekaru kusan 30 da aka buga shi. 1997. Ya haka ne, shekara 30 da aka buga shi. Na karance shi, na karance shi. To saboda haka, in za ku iya karantawa, ko kuma ku ji wajen malaman ku su gaya muku abin da ya rubuta da sauran littattafai game da shari'a. Suna cewa shin shari'ar da take kafin lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya take a wurinsa a lokacinsa a Madina? A Makka shari'ar su yake bi, amma da abin da ya kawo shirki ciki ba ruwan shi, da haram da ƙazanta. To, a kan ma'amala ya take? To, kamar da na ce, bai tsammani akwai mai wannan ilimin ba. Ba ku karanta ba Attaura, balle ku ce kuna kamanta ta da wahayi. 'Yan uwana musulmi, Attaura faruwa da fitowa, inda ina da mulki, tilas an koya su a makarantu. Kamar yadda muke da littattafai ga Larabci, ga Turanci. To sai an yi haka za a zauna lafiya ƙasar nan. Don saboda su musulmai matsorata ne, raggaye ne, jahilai ne. Rayuwata abin da tabbatar man da kenan, cewa Attaura akwai ta a cikin Alƙur'ani akan sunnanmu da kuma ayyuka. Inda kun karanta Attaura sosai da kuma tafsirinta ita ma, za ku ce kenan shin wai shi Jethro, Annabi Shu'aibu da Annabi Musa alaihi salam, shin ba kurin aure ya kamata ku riƙa cewa ba tsakaninsu? A'a. Shin shi Annabi Shu'aibu wace shawara ce ba Annabi Musa alaihi salam a wajen zaɓen shugabanni? Me ya ce mashi? Na tsammani na littafin nawa yake na Attaura. To ba shi na kashe wani wuri. Da ina da Bible ina na Hausa a nan kusa da ni, amma ina ba na kashe wani wuri daban. Ku je ku karanta Bible ɗin Hausa, ku gani me ya ce. Shin abin da ya ce ya yi daidai da ƙa'idojinmu na zaɓen shugabanni ko ko bai yi ba? To, abin da muke surutu ba hankali. Shi abin da Allah ya ce mana, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, game da zaman lafiya shine ba kallon gabas ba, adalci. Adalci.
Amma ba yadda za a yi inda musulmai suke da yawa a ce shugabansu ba wanda ke kallon gabas ne ba. Wannan ba ta yiwu a cikin tarihi, balle ma na Bani Isra'ila. Ko da yake Allah ya kawo annabi wanda yake ba jinshin Annabi Isa, Annabi Yaquba ne ba, amma ya amfani da Attaura. Amma annabi, ina tsammani ba mu san yawansu ba, amma dai na san dai guda ɗaya a cikin Alƙur'ani. Ko Yunusa ne ko wane ne, na manta sunan shi. Ya amfani da Attaura. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan duk wani manzo ko annabi wanda ya zo sai ya bi shi. To kun gani kenan da su waɗannan malaman namu ana kiranta wai Supreme Council for Islamic Affairs, wato ƙungiya ta manyan musulmai wanda suke kula da wato rayuwar musulmai. Abinda suke cewa ba su da gaskiya. Yanzu don Allah don annabi, muna son mu zaɓi musulmi shugaba akan sunna ta manzon Allah, ba za a iya yi ba. Shi Professor Amupitan ba musulmi ne ba na Bani Isra'ila? Ai ahlul kitabi ne. To su je mana su tsaro abin da suka sani daga Attaura, tunda ai ba hana mu karanta Attaura ba. Wa ya ce kada mu karanta Attaura mu yi amfani da ita? Manzon Allah bai ce haka nan ba. Idan wani abu ne na mu'amala, to muna iya amfani da Attaura a zauna lafiya. To ai shugabanci mu'amala ce. Babban addini ne, shugaba shi ne Allah. Sun ce Allah ba shi ne shugabansu ba, ahlul kitab. Sun ce Allah ba shi ne shugabansu ba. Suna iya gwada mana cewa, su bayyana mana akan iliminsu, kowane ilimi, cewa Allah ba shi ne shugabanmu ba. Yanzu ba damina ake yi ba, su hana daminai. Ba su mutuwa, kada ce kada su mutu. Ba su cin abinci. To duk abubuwan da aka ce gashi tilas kai, Allah shi ya halicce ka da wannan abun, ba ka iya rayuwa sai da shi. Sai ka ce wai kai ba za ka iya rayuwa ba in kai amfani da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da nake cewa shi, in akwai mazaje, akwai mutane masu hankali, suna iya tamayyiz, sun balaga, sun zama kenan akwai nauyi na Allah a kansu. To abin da muke so, wanda yake yana da wahala da saboda babu ilimin, to a zo a zauna lafiya. Wane ne Allah a cikin Attaura? Akwai wannan tambaya. Wane ne Allah a cikin Attaura? Suka ce shi ɗaya ne tal. Ko me Attaura ta gwada mana? Ba ka zunubi Allah ya ƙyale ka, sai ya maka hukunci. Me Attaura ta gwada mana? Akwai adalci, kowa ɗaya ne. To kin dami mu musulmai, inda har muna da malamai, to idan malaman sun gaza fa, sun kasa ba su sani ba, me Allah ya ce a cikin babbar sura ta Muhammad? Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Muhammad fa, sura ta Muhammad, ƙarshen ta kenan, abin ta ƙare kenan. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu ganiyyun wa antumul fuqara. Sai ku ce don Allah ba ku jin kunya, ba ku jin kunya ku musulman arewa, a zo an maida ku kaji, ba ku jin kunya. Wallahu ganiyyu wa antumul fuqara. Sai kuka canza kuka ce Allah shine fuqara, ku ne ganiyu. Ina bambancin zaɓen shugabanninku da wannan aya? To in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. To shine muke jira akan shari'a, da shari'a dini da kauni ba su faɗa da juna.
Shar'iyyi ta fi in kuna son ku zauna lafiya. To ‘yan uwana musulmi, in akwai wanda ya ce shi malami ne ya fito, waɗannan malamai ya ce ba su iya ba, ba shakka ba su iya sallah ba, ba shakka ba su iya sallah ba. Kuma ku je ku karanta littafan da na sunna na sallah, akwai su da turanci, amma kurin tsiyar turanci babu, ba za ka iya fahimta ba. To mu mun koyi guda biyu, turancin da larabcin. Mun ce ba wani cikin malamanmu wanda ya iya sallah. In kuma babu sallah, ba zaman lafiya a duniya, ba ci gaba. Wannan shine gaskiya. Amma in akwai wani Allah da waɗansu manzanni 141,000, to za ku zauna lafiya. Amma sai an canza malaman nan, sai an canza almajirai. Idan kuma babu, da ku kuka sani ranar tashin kiyama. Assalamu alaikum.